Kundin Hausa Novels.
Bismillahir Rahmanir Rahim. Maza biyu, babi na 28. Kallon su Momi take yi cike da firgici da tashin hankali. Momi ta ce, "Wai me kake faɗa, Mansur? Kana nufin ka ce Samir shine wanda ya auri Dina?" Momi tana maganar jikinta na rawa. Cije leɓen Mansur yayi, zuciyarsa na ta farfasa. Ji yake yi kamar ya ɗauki wuƙa ya soka wa Samir a ƙirjinsa, ya soka wa kansa duk su mutu. Kansa ne ya ɗauki caji cikin wani irin yanayi, jikinsa na rawa ya yi kan Samir wanda ya yi saurin riƙe hannunsa cike da ƙwarin gwiwa da ƙarfin hali ya ce, "Mansur, ta yaya zan hana zuciyata abin da take so? Ta yaya zan barka da innocent yarinyar da ka yi wa ƙaryar daina shaye-shaye bayan ka tabbatar min ka faɗa mata ne amma ba dainawa kai ba? Ta yaya zan bar zuciyata ta buga da soyayyar Dina bayan ina da damar mallakarta? Kai da fa ka faɗa min ba son ta kake yi ba, canza ta kake sanyi." Wata irin shaƙa Mansur ya kai wa Samir ya haɗa sa da jikin bango yana faɗin, "Ƙarya kake yi, maci amana, ka ci amana ta. Ka san ina son ta ko kafin na bar ƙasar nan, kai ne ka bani shawarar da zan tafi na dawo na aure ta. Kai kake bani ƙwarin gwiwa a kanta, amma ka zaga ka aure ta. To wallahi tallahi na rantse da tsarkin da ke busa numfashi Samir, sai ka sakar min masoyiyata, sai ka sakar min farin cikin rayuwata. Ko da yake aikin gama ya gama domin na riga da na shirya wa tawa ramuwar gayyar." Dadi ne ya shigo sashin cikin sauri a ruɗe yana faɗin, "Me zan gani haka Samir, Mansur, me yake faruwa a tsakaninku?" Dadi ya ƙoƙarin ɓamɓar hannun Mansur daga wuyan Samir ya kasa, cikin zafin nama ya zabga wa Mansur wani gigitaccen mari wanda take saurin janye hannunsa daga wuyansa. Sai wani irin numfashi yake yi sama-sama. "Alhaji, gara da ka zo, kila da kashe kansu za su yi domin faɗan nan duk da suke yi akan wannan Dinar suke yi." Tsaki ya ce, "Wace Dina? Yarinyar da ta yi aure ta bar mu cikin mummunan tashin hankali da firgici? Da ya aure ta saka Mansur cikin masifa ya kasa cire ta daga zuciyarsa, duk da aure ake shirin ɗaura masa jibi bayan aika aikar da ya aikata wa Fati." Girgiza kai Momi ta cike da alhin ta ce, "Ga wanda ya aure ta nan ya ɓoye mana." Ta nuna Samir wanda ke tsaye babu alamar gezo ko wata nadama a tare da shi, domin ya san wannan ranar za ta zo. Kuma ya shirya wannan yaƙin, ko ana ha maza ha mata ba zai taɓa rabuwa da Dina ba, dan yanzu tasa zuciyar ta makance a tsananin ƙaunarta. Mansur cike da takaici ya ɗauko rigarsa ya zura ya ce, "Ko ta wani hali sai na mallaki Dina, kuma na san har yanzu a cikin zuciyarta tana sona, domin na yi gini da yaɓe wanda ina da yaƙinin babu girman namijin da zai rusa soyayyata. Za ta amince da ni ko da mahaifinta ba zai amince da ni ba." Yana gama magana da fice cikin ɗaga murya Samir ya ce, "Dina mallaki na ce, na shirya tsaf domin gabatar da kowane irin yaƙi akan soyayyarta. Ina tsananin ƙaunarta domin yanzu haka akwai gudan jini na a cikinta." Mansur yana jiyosa, sai dai idan ya ci gaba da zama a wajen zai iya illata Samir. Zai kashe sa sannan ya kashe kansa. Tabbas yau da wani ne ya yi masa wannan cin amanar ba Samir ba, da sai ya raba sa da rai take zai bar duniyar, domin rashin ganinsa shine zai ba sa ƙarfin gwiwa. Samir yana ƙoƙarin fita Dadi ya riƙo sa ya ce, "Dadi, zan tafi ne domin ban san me ya aikata wa matata ya sa ta ki ɗaukar wayata ba. Dare ya yi, da ba don hakan ba babu wani dalili wanda zai sa ba zan nufi ƙauye a daren nan ba. A hakan ma dauriya ce zan yi domin zuciyata na a zalzalata da na je ga Dina." Yana gama maganar cike da ƙwarin gwiwa da izza ya gaba. Momi kuwa kasa motsawa ta yi daga tsayen da take, ganin komi take kamar a mafarki. Yanzu Samir shine ya yi sanadiyar faɗawar Mansur cikin mummunan hali. Alhaji, kana ganin sabuwar masifar da ta tunkaro mu? Da mun rufe wannan ɓallin sai mu tada wannan? Ka dubi maganganun da Mansur yake faɗa, gashi ya fita ba mu san inda ya yi ba. Gashi yanzu yarinyar da yake tsananin ƙauna amininsa ne ya aure ta, ta yaya Samir zai rabu da matarsa bayan shi ma ina ganin soyayyarta a ƙwayar idonsa? Gashi jibi-jibi kana ƙoƙarin ɗaura masa aure da wata. Ɗaura auren nan shi zai ba mu wata masalar Hajiya. Ina ganin idan Mansur ya auri yarinyar nan zai haƙura ya bar wa Samir Dina su sasanta abokantarsu wanda ke ƙoƙarin rushewa a sanadiyar soyayyar mace. Babu fashi auren Mansur da Fatima, idan kin ga ban aura masa ita ba, mutuwa ne. Duk wannan haukar da yake zai ajiye ta ne.
Ya ja hannun Momi da ke tsaye ta rabka tagumi. Rufaida da Nabiha kuwa a tsugunne suke, da ka kalli fuskokinsu kasan suna cikin mummunan tashin hankali. Bayan Momi da Dadi sun fita, Nabiha ta sauke ajiyar zuciya, idanuwanta jajir, zuciyarta na tsananin tafarfasa, ta ce, "Rufaida, Yaya Man bai yi yunƙurin yi wa Fatima fyaɗe ba, sai dai shaidar da nake da ita ina ganin ba lallai su Daɗi su yarda da hakan ba, bai dace da auren wannan 'yar kwaltar ba. Wallahi duk na san zuciyarsa ta makance a tsananin ƙaunar wata can daban. Tawa zuciyar na ƙudindina cikin duhun soyayya wanda na rasa haske na, da zarar na rasa Yaya Man, ina so ya aure ni ko da zai auri Dina." Tausayi Nabiha ne ya lulluɓe Rufaida, ta riƙo hannunta ta ce, "Ni ina ga da ya auri wancan yarinya gara ya aure ki, Anti Nabiha. Ki yi ƙoƙari ki gabatar da abin da zai dakatar da auren nan da wuri. A ɗaura da ke." Nabiha farin ciki ya lulluɓe ta jin ta samu goyon baya wajen Rufaida. Ai kafin Dina ta shigo ta yi wuf da aurenta, sai dai ta zo a ta biyu. Allah ya sa maka Samir ɗin ya saki Dinar. Rufaida na riƙe da hannunta suka rufo ƙofar suka nufi ɗaki suna tattauna cike da alhini. Shiru Dina ta tana sauraron Afi a waya wadda take mata magana cike da kalamai masu kwantar da hankali. "Ki natsu sosai Dina, ki cire damuwa a cikin zuciyarki akan waɗannan maza biyu. Sai dai zuciya tana faɗa min wani abu guda ɗaya dangane da Mansur." Dina ta share hawayenta ta ce, "Me zuciyarki take faɗa miki? Sun taru sun yaudare ni ko? Mansur ya cutar da zuciyata ta hanyar cusa min tsananin ƙaunarsa a cikinta. Wallahi ba zan ɓoye miki ba, na kasa cire sa daga cikin zuciyata. Ban san soyayya ba sai a kansa. Jikina yana bani tamkar akwai wani ƙulli wanda ban san sa ba sai Mansur ya warware min shi. Sai dai bana son haɗuwa da ko ɗaya daga cikinsu domin bana son ganin su. Sun taru sun ci amanata. Mansur ya koya min soyayyarsa, sannan ya juya min baya, yayin da Samir sai da na fara sabawa da shi, na fara koya wa zuciyata yadda za ta so shi, daga ƙarshe ya yi min sakin wulaƙanci." Ta rushe da kuka mai ban tausayi, ta sa hannu ta toshe bakinta. Ta yi masa ta kifa wayar jin alamun motsin za a shigo. Baba ne da Inna hannunsu riƙe da rechargeable ya ce, "Na faɗa miki ta yi bacci, kin kasa kwantar da hankalinki ne." Inna ta ja ajiyar zuciya ta ce, "Malam, na kasa sukuni. Yanzun ƙanƙanuwar yarinya kamar Dina ita ce aka maida ƙaramar bazawara." Riƙo ta baba ya yi. Dina kuwa wasu sababbin hawaye ne suka gangarowa daga idanuwanta. Tausayin iyayenta ne ya kama ta, wato Samir sai da ya kawo ta gida sannan ya aiko da takardar sakinta. Suna fita ta miƙe ta zauna ta yi saurin ɗaukar wayar da ke haske ta sa a kunne. "Ina jin ki, Afnan." Inna ta ce ta shigo, ba na son su san halin da nake ciki. Na nuna musu tamkar bacci nake yi bayan bacci ya ƙaurace a cikin idona. Ba na jin zan sake rantsawa a rayuwata, rabona da in yi dawwammamen farin ciki tun da maza biyu suka shigo rayuwata. Sai dai ina da zafafan kalamai waɗanda na tanada nake so zan amayar wa Mansur da shi, ba zan taɓa barinsu ba a cikin zuciyata ba. Sai dai na yi ragon azanci jiya da ya kawo min takardar sakina ban sanar masa ba. Yanzu kuwa bana jin zan sake ganinsa tun da sun gama yaudarata, shi da aminansa sun ci moriyar ganga sun yada gauranta. Sun yada gauranta. Gyaran sun yada gauranta. Gyaran murya Afnan ta yi ta ce, "Ni kuwa ina ganin kamar Mansur zai zo." Dina ta yi murmushi mai sauti tana girgiza kai, wani sabon kuka ne ke ƙoƙarin ƙwace mata, ta ce, "Me zai kawo sa?" Mararta ce ta soma karta mata, dama tana jin ciwon kaɗan kaɗan, wata azaba ce ta ziyarce ta, ta yi ‘'yar ƙara. Ta jifa da wayar gefe ta durƙushe a ƙasa tana murƙususu tana wani irin kuka ga gumi da yake karyo mata. Samir jikinsa ke ta rawa, da wa Dina take waya yana kiranta call waiting tsawon wannan lokacin? Da wa take waya? Me yasa take ɗaukar wayarsa? Kenan da Mansur take waya bayan da igiyar aurensa uku a kanta? Wani irin kishi ne ya taso masa ya lulluɓe sa. Ƙarya kake yi Mansur, baka isa ka raba ni da Dina ba. Ni ne masoyinta na farko, ni ne na fara santa kuma yanzu ta fara sona. Kuma yanzu ta fara sona, ta cire ka daga cikin zuciyarta. Ba zan taɓa bar maka Dina ba, ba zan taɓa sakinta ba domin yanzu na fara santa. Yana maganar kamar mahaukaci haka yake ɗiban kaya yana jifa da su a ciki ɗakin, ya haye saman gado ya zaro ƙaton hotonsa da Mansur ya jifa da shi a jikin bango.
Wanda ƙararsa ce ta karaɗe cikin gidan kasantuwar dare ne, hakan ya sa Momi ta duro daga gado cikin ɗimuwa ta ce, "Lafiyan Samir kuwa Alhaji? Ka ga yadda ya shigo gidan nan kuwa ɗazun ɗazun? Mu je dai." Rige-rigen hayewa saman bene suke, cikin firgici suka buɗe ƙofar, yanayin da suka ga Samir ya masifar razana su. Dadi ya ce, "Kai Samir, ko kai ɗin ma ka fara shaye-shaye ne? Lafiyanka? Dubi yadda ka farfasa kwalabe ciki har da hotonka da amininka, me ke faruwa?" "Dadi, ku taimake ni, ina son Dina, Mansur zai raba ni da ita, Mansur na ƙoƙarin ganin bayana da matata. Ba zan taɓa sakin matata ba domin yanzu na fara santa." Yana maganar jikinsa babu inda baya rawa. Momi da Dadi kuwa kallon juna suka yi, anya lafiyar Samir ƙalau kuwa? Mansur zaune a gefen gadon hotel ɗin da ya kama a hanyar zuwa ƙauye, inda nan ya nufa bayan fitowarsa gida, ya zabura kamar an tsikare sa. Asubar farko a ƙauye za ta yi ma, sai na san kalaman da Samir ya yi amfani da su wajen ruɗar ki Dina. Wajen ruɗar ki Dina, me yasa zaki min haka? Me yasa zaki auri Samir bayan zuciyata ta makance da tsananin ƙaunarki? Ya fashe da kuka, ƙirjinsa na yi masa zafi sosai, take yanke jiki ya faɗi numfashinsa da ke sarƙewa. Nabiha da Rufaida suna kicin, Momi ta shiga. "Momi, kin tashi lafiya?" "Lafiya lau 'yan mata na, yau ku ne a cikin kicin. Wai ni kan Mansur a gidan ne ya kwana kuwa?" "A'a, ba a nan ya kwana ba Momi. Ina ta neman wayarsa ba ta shiga tun daren jiya ni da Nabiha. Da na tashi da safen nan na shiga ɗakinsa ban same sa ba." Cikin damuwa Rufaida ke magana, Nabiha da ke tsaye a sanye ta ce, "Allah ya sa lafiya dai." Momi ta sauke numfashi jin muryan Dadi da su Yazid da su Zahid a falo, ta fito cike da damuwa. Ta gaida Dadi, ya ɗan tsira mata ido ya ce, "Ke kam lafiya na ganki cikin wannan yanayi? Ai na ɗauka tashin da kika yi kin yi ne ku kimtsa gida kafin 'yan biki su fara sauka. Duk da kin ce mun baki gayyaci kowa ba, sai ka ce mugun abu. Ni tun daren jiya nake kiran wayar Mansur ɗin baya ɗauka. Na kira can mashayar su na ji ko can ya tafi, ya je ya sha, an ce bai je ba. To ina zai je? Ko ƙauyen ya tafi a daren jiya?" Mami ta cije leɓenta cike da tsoro ta ce, "Ni babban damuwa ta ma, ka san Mansur ba lafiya gare sa ba, kar ya je wani abu ya same sa. Ya ɗauki son duniya ya ɗora wa yarinyar nan, na tabbatar ko da Samir ya sakar masa ita, ko da Samir ya sakar masa ita, mahaifin yarinyar nan ba zai taɓa barin sa ya aure ta ba, tunda ya lashe takobin ganin mu cikin mummunan damuwa da tashin hankali. To yanzu jira na ake yi a State House, yanzu zan kira waya a bincika min inda yake Mansur ɗin, sannan zan nemi Samir akan maganar tasu. Abin da duk bai yi daɗi ba ko kaɗan. Bari na je, sauri nake." Yana maganar ya fice. Momi kujera ta ja ta zauna ta rafka tagume, gabanta sai tsananin faɗuwa yake yi. Rufaida da Nabiha ne suka zauna a gefenta. Rufaida ta kifta wa Nabiha ido akan ta fito da bidiyo da rakodin ɗin Fatima ɗan Maliki ta nuna wa Momi. Ta fito da bidiyo da rakodin ɗin ɗan Maliki ta Fatima ɗan Maliki ta nuna wa Momi akan auren Mansur. Gaban Nabiha ne ya faɗi, ta nufi ɗaki ɗauko wayar ta. Rufaida ta yi tagumi tana jiranta. Wani nurse ne ya zo gida ya dudduba Dina. Inna Lubabatu da sassafe ta zo gidan wajen Dina don ta san daɗi za a ci tun da Dina ta zo daga birni. Anya innar Dina, wannan ɗin ba cikin jikinta ba ne yake so ya fita? Wannan ciwon mara da take yi ba na lafiya ba ne, sannan jini ya fara fita daga jikinta fa. Dina na kwance jikinta ya mutu, ba ta da ƙarfi, tun daren jiya take amai da ciwon mara. Idanuwanta sun yi jajir, baba na tsaye ko miyau babu a bakinsa. Ransa a ɓace yake, zuciyarsa tafasa yake yi, tabbas tabbas shi ɗin da mai kuɗi ne babu abin da zai hana bai maka Samir a kotu ba. Abin da ya yi wa ‘yarsa, ya san firgicin sakin nan ne jefa Dina cikin wannan halin. Kula inna ta janyo Dina, "Ga wainar kwai da wainar fulawa na soya miki da safen nan har da kunun tsamiya. Na san kin yi kewarsu sosai, ki ci sai mu shirya mu tafi asibitin da ke wajen gari tun da yana da kyau." Hawaye ne ke gangarowa ta gefen idonta guda ɗaya. Da ƙyar ta ɗaga kanta ta girgiza ta ce, "Ba zan iya cin komai ba a halin yanzu. Inna, miyau bakinta ya yi min ɗaci. Ba na son ganin komai, ba na son kowa. Inna, miyau Miyau bakina ya yi min ɗaci, ba na son ganin komi, ba na son ganin kowa a wannan duniyar. Babbar damuwata da burina bai wuce yanzu cikin da ke jikina ya fita ba, bai wuce na haife sa na nema wa kaina farin ciki ba. Ina so na yi karatu, na yi ilimi domin na ƙwatar wa kaina ‘yanci. Na tabbatar kasantuwar ganina 'yar ƙauye da rashin gata ya sa maza biyu suka yi wasa da zuciyata. Inna, inda ina da wani wanda zai ƙwatar min ‘yanci na, da ba a wulaƙanta ni hakan ba. Tana maganar hawaye na gangarowa ta gefen hancinta zuwa kunnenta. Sosai hankalin Inna ya tashi, ta dubi Inna Lubabatu da ke warware idanuwanta, bata san me ke faruwa ba. Ta ce, "Dina, ki bar faɗan wannan magana, ni zan cika miki burinki. Ko da zan rasa komai a duniyar nan, zan nema miki ilimi ki rayu cikin farin ciki." Inna, ba zan taɓa farin ciki a rayuwata ba har abada. Yaya man shi ne mutum na farko da ya goge min farin ciki na. Sannan Samir da nake tunanin zai fito da ni daga ramin da na faɗa ya dawo da ni cikin haske, shi ne ya tunkuɗa ni cikin matsanancin duhu. Kuka ne ya ƙwace mata, baka jin sautin komai sai shashshekar kukanta a cikin ɗakin. Kukan Dina Baba yake ji har cikin ƙwaƙwalwarsa, hawayenta kuwa suna ɗiga ne, ji yake yi tamkar ana zuba masa garwashin wuta. Fitowa ya yi daga cikin ɗakin, ba zai juri ganin Dina cikin wannan halin ba, duk da shi ne silar faɗawarta cikin wannan mawuyacin halin. Samir na tsaye a jikin motarsa yana wage-wage, neman yaron da zai shiga cikin gidan yake yi. Ya nema masa iso, burinsa kawai ya tozali da Dina, burinsa ya ga matarsa, ya san laifin da ya yi mata, duk da yana ji a jikinsa Mansur na da hannu a ciki. Baba na fitowa idonsa ya sauka a kan Samir, take ya ji zuciyarsa ta yi masa zafi, baƙi ƙirin yake ganin fuskar Mansur, wanda hakan ya sa ya haɗa girar sama da ta ƙasa tamkar bai taɓa dariya ba. Ya sauya fuskarsa zuwa lokacin da ya sansa suna zuwa ƙauyen. Sai da hantar cikin Samir ta kaɗa, tsoro ne da firgici suka ziyarce sa, shikenan Mansur ya rusa masa ginin da ya yi. Dakewa ya yi ya tsugunna har ƙasa, bakinsa na rawa ya ce, "Barka da safiya, Baba." "Barka," Baban Dina ya ce yana kau da kansa gefe da ya ji yake da gefe ɗaya. Ji gefe ɗaya ji yake tamkar ya shaƙe Samir, me ma ya kawo sa gidansa bayan ya riga da ya saki Dina sakin wulaƙanci da ciki, abin da ya haɗa ya raba. "Baba, dama na zo ne na gaya Dina ta kwana jiya. Ina ta kiranta ba ta ɗauka. To na san dama ba ta da lafiya. Shine na ce bari na zo na gani." Wani kallo Baba ya jefa masa cike da takaici, wato Samir ma ya gama raina su, wato ya zo ne ya san me take ciki bayan takardar sakin da ya kawo. "Me yayi saura tsakaninka da Dina?" Gaban Samir ya yanke ya faɗi ya zumbar, ya miƙe daga tsugunnan da ya yi, jikinsa yana rawa ya ce, "Me yayi saura kuma, Baba? Dina fa ma." Yar dariya Baba ya ce, "Ai babu aure a tsakaninka da Dina tun da ka kawo takardar sakinta da hannunka ka damƙa mata ta karanta. Na karanta, sannan na fita da takardar an karanta min, an tabbatar min da cewa ka saki Dina." Samir wani irin jiri ne ya je na neman kadasa, cikin mummunan tashin hankali ya yi baya. Ya dafa motarsa, kansa na juyawa, nan da na idanuwansa suka kada suka yi jajire ce, "Baba, ni kuma ni ne na saki Dina? Na kawo takardar da hannuna? Wallahi ban saki Dina ba, ban kawo takardar saki na ba wa Dina ba. Baba, ka taimake ni, ina son Dina, ban sake ta ba, na rantse da Allah." Yana magana jikinsa na rawa, harsan shi na harɗewa. "Ko kai ma shaye-shayen ka fara ne? Samir, kai ne fa ka kawo wa Dina takardar sakinta jiya da hannunka." Baba na maganar kan Samir na sarawa kamar ana buga masa guduma. Ji yake tamkar zai yanke jikinsa ya faɗi yana kallon Baba, bai san lokacin da hawaye suka soma zuba daga idanuwansa ba a cikin idanuwansa ba. A tarihin tsawon rayuwarsa rabon da ya kuka ya manta a rayuwarsa. Baba na ganin haka ya ce, "Jira ne ina zuwa, kaga takardar da kanka." Ya shige cikin gidan ya bar sa tsaye kamar wanda aka dasa a wajen, ga wani irin jiri da ke neman kadasa. A fusace Baba ya shiga cikin gidan har yana cin tuntuɓe. Ina Dina yake kwalawa kira, tana tallaba da Dina wadda ke faman sheƙa mai, ga ciwon mara ya turnike ta. Ta ɗan ɗaga kai cike da fargaba tana kallon ƙofar ɗaki. Inna Lubabatu kuwa tagumi ta rafka tana kallon ikon Allah. Wani ɓangaren duk abin da ake yi da dai sa take yi ta kai wa kakar Dina mahaifiyar mamanta Baba Kulu. Naɗe sa take yi ta kai wa kakar Dina mahaifiyar mamanta Baba Kulu. Buɗe labulen yayi ya ce, "Ina takardar sakin da Dina ta nuna mana Samir ya kawo ɗazu?"
Ga ta can malam a gefen gado, amma lafiya me za ka yi da takardar saki bayan an tabbatar maka da cewa Dina takardar saki mijinta ya kawo? Tsaki ya ja yana ƙoƙarin karɓar takardar ce, Samir ne ya zo wai shi ba shi ya rubuta takardar saki ba, bai ma san an kawo takardar saki ba. Bayan da hannunsa ya bata kuma na ga motarsa a ƙofar gidan nan lokacin da zan fita masallaci. Dina gabanta ne ya faɗi jin furucin da baba ya ta yaya Samir zai ce ba shi ya sake ta ba bayan Mansur ne ya kawo takarda. Sannan kafin Mansur ya kawo takarda ai ya kira ta a waya ya faɗa mata zai aiko da saƙo. Wannan ma rainin wayo ne da rainin hankali. Ƙarya yake, to idan ba shi ya rubuta takardar ba waye bayan yana kawo takardu tana ganin rubutu kuma rubutunsa ne. Mansur zai rubuta takardar saki ne ya kawo a wani dalili? Gumi ne yake karyowa Samir ta ko'ina ya cire hular kansa cikin tashin hankali ce tabbas wannan rubutu na ne komi da komi amma ba ni na rubuta takardar sakin nan ba. Na Libabatu ce ta fito cikin sauri, malam ka taimaka a kai Dina asibiti. Wannan jinin da take zubarwa kada ta rasa ɗan da ke cikin cikinta. Hantar cikin Samir ce ta kaɗa tare suke rige-rigen shiga cikin gidan. Ya ga Dina kwance jini na bin ƙafarta. Jikinsa ne ya soma rawa, idanuwansa suka ƙanƙance, tausayinta ne ya kama sa da wata sabuwar ƙaunarta da ke shiga kowane sashe na zuciyarsa. Duk abin da ya samu Dina ba zan taɓa ƙyale Mansur ba domin shi nake zargi, shi ne silar komai. Baba ya masa wani kallo ce, kai dakata kar ka yi min maganar wani mashayi a nan wajen. Can ku ƙarata aure ne ka ce ba ka yi, to kuma na menene za ka zo ka ce ba ka yi saki ba? Babu aure tsakaninka da Dina, ka tsinke igiyar aurenka da kanka ka ce rubutunka ne. Ka kuma dawo ka ce ba kai kai sakin ba, waye? Ka taimaka ma kai ta asibitin bayan gari nan cikin sauri don su yi mata taimakon gaggawa, ni Allah ya sa cikin ma ya fita ta huta. Kaga babu wani abu tsakaninmu da kai. Kalaman baba yake ji tamkar ana zuba masa garwashin wuta a jikinsa. Ta yaya zai fara rayuwa ba tare da Dina ba? Ɗan lokacin da suka ɗauka ya masifar saba da ita ba zai taɓa iya rabuwa da ita ba. Duk abin da Mansur zai yi sai dai yayi, yanzu ya fara zama da Dina. Babban burinsa bai wuce ya keɓe da ita ya faɗa mata Mansur ke ƙoƙarin raba su saboda baya son ganin su tare, baya so Mansur ya sanar da Dina ya aure ta ne ba tare da saninsa ba. Dan a maganganun baba ya fahimci ba su san komi ba. Har yanzu takardar saki kawai Mansur ya kawo da sunansa, kuma zai je ya haɗa su da dadinsa, ba zai bari iyayensa su sani ba, ya san halin Matawalle. Da wannan tunanin yake tuƙi suka isa asibitin da ke kan hanyar shiga ƙauyen, wanda ya yi matuƙar mamakin ganin mota kamar ta Mansur a cikin asibitin. Sai dai ana shiga da ita emergency ya fito a ruɗe, dole ya je gida a sanar ba zai iya rayuwa babu Dina ba. Cikin fushi Matawalle yake kwala wa Momi kira tun daga harabar cikin gida. Zinariya, Hajiya, Zinariya, fito ki ji abin da Samir ya yi. Gabanta na tsananin faɗuwa ta fito daga kicin tana goge hannunta da ɗan ƙaramin tawul yadda ta gama Matawalle kansa ko hula babu yayi matuƙar ɗaga mata hankali. Lafiya Alhaji, me yake faruwa haka? Mai Samir ɗin yayi? Momin Ruma ce da su Hamida suka shigo suna kwaɗa sallama. A fusace daɗi ya ce, Samir yarinyan nan da ya aura ashe ita Mansur yake yi wa ciwo, ashe ita yake matuƙar so kamar ransa ba mu sani ba. Bayan tafiyarsa waje shi da Samir ya sa je na nema masa aurenta, to wallahi ko zai mutu sai ya rabu da wannan yarinyar tun da ba budurwarsa ba ce. To masu sauraro, a nan za mu dakata, sai mun haɗu da ku a shiri na gaba.
Assalamu alaikum ‘yan uwana mata. Ga wani sabon sirri kuma fa da na saba zuwa muku da shi.
Ku yi subscribe sannan ku danna alamar ƙararrawa. Na gode.
To wannan wani sirri ne na daban mai suna sakurma surutu. Ina matan da suke complain cewa mazajensu ba su taɓa ba su kyauta ta ban girma da kuma kambamawa ba. To ga kankat. In dai har kika yi amfani da wannan matsi, tabbas sai mai gida ya baki kyauta ta jinjina a gare ki. Domin wannan matsi yana matse gaban mace ta koma tamkar budurwa. Sannan zai saukar miki da ni'ima ne nan take ki ji ƙeshar kaf da ni'ima. Sannan kuma yana saka gaban mace ya dinga ƙamshi a koda yaushe, wanda ko da pant ɗinki kika cire za ki ji yana ƙamshi, maimakon ki ji yana wani ƙarni-ƙarni ko yana bashi-bashi, sai dai ki ji yana tashin ƙamshi na musamman. Sannan kuma yana maganin sanyi, yana saukar da ni'ima. ‘Yar uwa ki jarraba wannan. Ina masu complain da kan cewa mazajensu suna complain akan cewa ba sa gamsar da su ta ɓangaren kwanciyar aure, ko kuma suna bushewa a lokacin da mazajensu suke saduwa da su, ko kuma ni'imarsu tana ɗaukewa. To ga kankat.
Wannan magani an sarrafa shi ne da ingantattun abubuwa marasa illa, marasa cutarwa. Za ki matse ki koma tamkar budurwa, sannan yana maganin duk wani infection da ke gaban mace da yake kawo miki matsaloli ta ɓangaren auratayya. Ki yi amfani da wannan matsi mai suna sakurma surutu, sakurma ihu, sakurma kuwa, saka mai gida kyautar dole, duka taken wannan matsi ne. Ba shi da illa, kin gan shi nan. Matsi ne na musamman da aka sarrafa shi domin maganin matsalolin da mata suke fuskanta ta ɓangaren aurensu. Akwai wanda mazajen suke wulaƙanta su saboda ba sa samun gamsuwa da su. To wannan shi ne kankat. Ki yi amfani da wannan sirrin. Sannan kuma akwai matan da suke complain akan cewa su ba sa feeling, wato sha'awarsu ta ɗauke gaba ɗaya. Ki yi amfani da wannan matsin. Shi yasa shi wannan matsi ba a amfani da shi sai an tabbatar da cewa oga yana kusa, wato za a shiga harka, saboda shi matsi ne na musamman, uwar gida. Ki gwada. Ga masu buƙatar wannan matsin, za ku iya tuntuɓar mu ta number wayar mu 081 42 80 0199, wato 08142800199. Don Allah, kamar yadda na saba sanar da ku cewa idan kin san ba siya zaki ba, don Allah kada ki ɓata min lokaci, kuma kar ki ɓata wa kanki lokaci. Sannan kuma ni magunguna na a wajena ake siyan sa direct, ba na kai magani na kasuwa. Idan kina buƙatar magani na, ki kira ta wannan number da na gaya miki, ko kuma a'a ki min text, insha Allahu zan miki.